Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo masana masu ruwa da tsaki ko inda an riƙe da madafun iko domin tattauna wani maudu'i wanda shine akan gaba ko kuma wanda ke damun al'umma, mu kuma ba su dama domin yin bibiya da fashin baki da yin sharhi. Da kuma manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan yadda masu ilimin abun suke kallon abun. Muna tattauna matsaloli wanda suka jibanci al'amuran yau da kullum, harkokin siyasa ko kuma al'amuran da suke addaban mutane. Yau za mu shiga tsundun karo na farko domin yin muhawara da kuma tattaunawa akan wannan sulhun da aka yi tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC ɓangare biyu, 'yan ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da kuma 'yan ɓangaren gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Al'ummar jihar Zamfara ko da yaushe mafi akasari suna kallo duk lokacin da kaji 'yan siyasa sun tada jojin waya, to suna yi ne mafi akasari domin biyan bukatun kansu. Duk lokacin da kaji an tada jojin waya an dawo saman teburin sulhu, mafi akasari al'umma na da ra'ayin cewa zaka ga a matakan da za a ɗauka wajen cimma sulhun nan, za ka ga sulhun nan unhwanin shi da alfanun shi yana ƙarewa ga su waɗannan 'yan siyasa. Ko yaushe shi talaka akan bashi aka ana mafi akasari ana amfani da shi wajen biyan buƙatar su waɗannan 'yan siyasa waɗanda muke kira political elite a turance. Mun san yadda ta faru tun zaɓen tun daga ƙarshen shekarar 2018 ya zuwa yanzu da muke cikin shekara ta 2021, in ba satin da ya gabata ba, babu wanda zai iya faɗa maka kafatan ga yadda makomar siyasar jihar Zamfara za ta kasance. Mun ga yadda aka yi rikicin 2019, yadda aka buga siyasar cikin gida ta kawo rugujewar gwamnati ɗangarugam, daga gwamna har 'yan majalisun jiha aka fasa kowa ya rasa. Mun ga yadda wani ya zo bai cikin faɗin bai cikin jayayya, Allah ya ɗauki gwamnati ya bashi. Mun ga dambalor da ta biyo baya bayan gwamna ya canjin sheka daga jam'iyyar PDP da ya ci zaɓe ya koma jam'iyyar APC. Mun ganin ma idon mu mun shaida rikitan da ya zo ya taras da irin ja'in da an kai a cikin jam'iyyar APC cikin ɓangarorin nan biyu. A nan ɗakin babu irin ra'ayoyi masu karafkiya da juna da ba mu ji ba akan wane ne gwanin wani. Wasu suna ganin cewa ita siyasar Zamfara Abdulaziz ya rama ta ya shanye. Wasu suna ganin cewa in ana magana gwamna mai ci to baka magana kowa a gidan siyasa, domin shi a riƙe da madahun iko kuma shi al'umma kai. To wannan dai ra'ayoyi ne. Kwatsam sai gaji satin da ya gabata mun ji ana can ana taron haɗaka na sulhu, kamar wasa sai gashi an sulhu. Idan ka dubi terms and condition na sulhu makasar gami da su wa'annan political actors din wa'anda ka jayayya, kusan in ce buƙatar kowa ta biya, shi yasa yanzu an ka dawo bisa teburin sulhu ana magana a haɗe a zama abu guda. Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa da Abdulaziz Yari Abubakar, sakamakon wanga sulhun dukkanin su kowa ya samu tikiti takarar sanata mai wakiltar yankunan da sun ka fito. Magoya bayan su daga wanda suka samu kujerar House of Reps sai wanda aka ba kujeri na takarar 'yan majalisun jiha. Bangaren gwamna ya yi sacrificing waɗanda ya wahala da su aka gina siyasar tare don ɗaya biya buƙatar waɗannan bayan Allah da sunan sulhu. Amma kila su 'yan ɓangaren gwamnati da gwamna bai nazarin abin da zai biyo baya ba, la'akari da waɗannan da suke dubin an musu ba daidai ba, domin mafi akasarin su yanzu mun ga sun tsallaka sun fara shiga jam'iyyar PDP. Wasu 'yan majalisu na tarayya tuni sun yanki fom na PDP sun cika, kuma za su zo a yi jayayyar ta siyasa. Ita dai siyasa dama za ka ga magana ce ta kowa me zai samu, kowa ya buƙatar shi za ta biya. Amma mu a matsayinmu na shiri za mu yi bibiya akan muhimmancin wanga sulhu ga rayuwar talakan jihar Zamfara. Shin shi sulhun nan ta ina zai amfani talaka? Ko dai shi talaka ya zama ɗan tura mota ta watsa mai hayaƙi ta wuce? Wannan ɗakin muna da mutane nau'o'a daban-daban. Akwai Alhaji Sama'ila Mudi Tsafe, ɗaya daga cikin elders da muke da shi, retired ma'aikacin gwamnati, wanda a halin yanzu suna ɗaya daga cikin masu bibiyar al'amura matsayinsu na masana, kuma suka yi sharhi da fashin baki akan yadda suke kallon al'amura. Akwai Bacir Sarkin Fulani, a ɗan siyasa, sannan kuma wanda yake da ƙungiya mai zaman kanta ta raji wadda ta shafi harkar kare mutunci na muhalli da 'ya'yan Fulani. Muna da Barista Suraju Haske, Honorable DG ne a cikin gwamnatin nan mai ci yanzu, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sha zuwa nan suna ƙoƙarin yin sharhi da kariyar mutunci da martabar gwamna Matawalle da gwamnatin shi. Ya ba baƙo ba ne a wannan shirin, ya bayyana shirarruwa daban-daban, kuma dai muradin shi koyaushe shine kariyar gwamnati da decision ɗin da gwamna ya ɗauka. Akwai Nura Ola Tsafe, ɗan cikin gidan siyasar Kabiru Garba Marafa ne, ɗaya daga cikin waɗanda wannan sulhun ya amfana. Mun kawo shi nan domin mu ji wai me za su dubi al'ummar jihar Zamfara su gaya musu bayan an shekara 3 ana ja in ja, gwamnatin da suke suka, gwamnatin da suke takaddama da ita, yau ga su cikinta, ta ina za su fara? Dama ita siyasa no permanent friend, no permanent enemy ta bakin bature, sai dai permanent interest. Jama'a, muna muku barka da shigowa a wannan ɗakin. Suna na Anas Sani an kani zan ja akala wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma Honorable zan fara da kai.
Bismillah.
A mutane da dama suna ganin cewa kwatsam sai aka ga mai daraja gwamna bai gidan Marafa, bai gidan wannan, ba a national headquarter ba, a abu kamar wasa sai gashi mun ji an ce a yi sulhu, abu kamar wasa sai gashi muna magana cewa yanzu an haɗe an zama abu guda. Akwai masu ra'ayin cewa anya gwamna ko kalaman Baba Abu ba su kare mai goya ba, ya dawo ya ribas ya yi abin da ya kamata, domin cikin shawarwarin Baba Abu ya ce a dawo a duba wanda ba su da uhani a tattara su a ci. Faɗa da Abdulaziz Yari a gidan siyasa ta Zamfara to tamkar faɗa da aljanu ne, ya faɗa wayan ga kalaman nan. Wasu ku da ke cikin gwamnati suna kallon Baba Abu kalamu ne yayi wanda ba na ɗan siyasa ba, amma akwai masu ra'ayin cewa ga dukkanin alamu kalaman Baba Abu sun shiga kunnuwan gwamna, kuma ya yanke shawarar cewa ba sai ya tsaya tuntuɓa kuma biya ba, bari ya yi abin da ya dace don sama maka ne maslaha. Ku da su cikin gwamnati, ya kuke kallon wannan ra'ayi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dr. Anas, abin da zan fara gaya maka cikin maganar da ka yi, abu na farko shi ne Dr. Bello Muhammad Matawalle bai kai gwagwaro ya kai mai zuwa gidan wannan da gidan wannan ba. Ita siyasa akwai abin da ake ce ma tsari na shugabanci ga dukkan al'amari. Sannan tsarin nan na shugabanci, addinin mu na musulunci da muke alfahari da shi, shi ya azama bisa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun kai ku uku da kun wuce mutum uku, to ku samu jagora wanda shi a shugaban ku. Sannan duk kun ka shugabantar da wannan mutumin nan guda, to wajibi ne ya kasance shi a shugaba. Ku bi shi, ku mishi da'a. National chairman na party yana fara shiga ofis, abin da ya fara iskewa fitintunu da matsaloli. To ƙoƙarin ya saita jam'iyyar a matsayin shi na dattijo, shi uba ne. Ya kira Abdulaziz Yari, ya kira Matawalle. Kana tunanin uba na kiran ɗan shi ce bai zuwa? Abdulaziz Yari national chairman na kira ne ya ce bai zuwa? Suka zanna aka hitar da modality na cewa akwai buƙata a shirya saboda muhimmancin ci gaban jam'iyya. A matsayin shi na shugaba, ba Zamfara ɗaya a haƙƙin shi ba, ba Kano ba, a duk Najeriya, jihohin Najeriya, shi a matsayin shugabancin shi na shugaban jam'iyyar APC, abin da yake so ya ga shugaban jam'iyyar APC ta sake kafa gwamnati tun daga sama har ƙasa. Duk abin da zai kawo matsala a ce APC ta rasa wata jiha, to shi is a minus to him. Kuma ci gaba a samu Zamfara ta ɗinke, an samu jihar nan ta kawo, an kawo jihar nan, to is a credit to him. Babban matsalar da muka samu lokacin jagorancin Adams Oshiomhole, he is not a father, ba uba ba ne, ya kasa sulhunta iyalai suna rigima.
Ya zama divisionist ke.
Ya zama divisionist, ya ɗauki side. Shi ya kashe abun da shi ya zama sanadin roshe zaɓen da an ka yi na APC a wannan lokacin. Saboda ya ɗauki side. Ya zo da mission, ya turo musu su zo su yi accomplishing wani deal da suka shirya. Mun san har kuɗi ko nawa aka bashi.
Ba zargi ba ne ko tabbatar.
Ba zargi ba ne, confirm. Yau ina yake? Ai kora ce an kai bai ƙare tenuwa ba.
Gane yana takarar shugaban ƙasa.
Saboda haka shi national chairman Abdullahi Adamu ya yi abun da ya kamata yi. Da Abdulaziz Yari a matsayin shi shugaban wancan ɓangare da Matawallen Maradun a matsayin shi na wancan shugaban wannan ɓangare, su ma sun yi abun da ya kamata idan sun ansa kiran shugabansu ubansu.
Kuma an zanna tebura, sulhu khairun. An zo an ce to ya za a yi a ciyar da jiha gaba? Ba da za a ci gaba da a ciyar da jihar nan gaba, dole sai an haɗa kai. To in kuma aka haɗa kai, dole sai an samu a haɗa gami.
Haɗa kashi.
A haɗa kashi.
Sake raba.
A sake rabawa. So dole in course of that sai an samu An yi sacrifice.
an yi sacrifice.
Ai wannan abu da aka yi da Abdulaziz Yari da Matawalle, kowane sacrifice ne. Wancan lokacin da ba a zanna an ka samu irin wannan uba mai iya haɗa ɗayan shi wuri guda ba, ba jihar ta kuce ba, an rasa ta gaba ɗaya. To yanzu ha sai aka samu uba wanda ya san zahin ɗiya ne, ya kira su, ya haɗa su wuri guda, sun zanna, sun fahimci juna, an fahimtar da an fahimci juna, an wuce wannan matsalar, wanda kuma ina sa ran insha Allah bi izzati rahmani APC ba za ta rasa cin jihar Zamfara ba. Saboda haka wannan sulhu da aka yi, ba Matawalle wai ya ji tsoron maganar Baba Abu ya ce a zo a shirya ba, a'a. Matawalle kira ne an ka yi.
Kai kana da bambancin ra'ayi da wannan.
Kira ne, a wannan ni har yanzu ban yarda da wannan magana ba. Kira ne an ka yi bisa ga tsari na shugabanci a matsayin shi na shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, shugaban jam'iyya ta Najeriya ya kira shi ya ce a zo a zanna, to ba zai ce ba zai je ba. Mun saurari kalaman Kabiru Marafa lokacin da an ka ce za su koma, shugaban jam'iyyar PDP ya ce sun koma, za da an dawo sallah za su haɗo jam'iyya a yi shirye-shiryen komai an ƙare. Kabiru Marafa ce ba gaskiya ba ne. Ya ce shi abin da ya sani, kamin koma gwamna ya tafiya umra, ya kira shi ya haɗa mai, sun fara magana da national chairman. Saboda hakan ga za a kira shi ko da bayan ya an kira shi ya wakilce shi ya ya zama da shi. To mi ga magana ka nuni. To kuma sai ga shi ma Matawallen Maradun an kira shi, shi ma ya tsaya ya je ya ansa kira. Abdulaziz Yari ya zo ya ansa kira. Sai haka wannan abu ne wanda an kai wanda ya yi daidai da addinin mu. Addinin mu ya tanadar da bi da biyayya ga shugabanci. Su kuma waɗannan mutane sun yi biyayya ga shugabanci, sun aminta da shugabancin national chairman na APC wanda ya shiga office just recently. Part of abubuwan da ya shigo da su na reconciliation da healing wounds na jihohi da ƙananan hukumomi, ga sakamakon shi. In ka lura don kwanaki satin da ya gabata, form na takara kuma ana can ana reconciliation da national headquarter da inda ake sai da form, ake ansa form din, za ko ina hada hada ake yi. Saboda haka ana shirya mutane, ana gyarawa don ɗinke baraka, kuma ana sayar da takardun neman shiga takara. Saboda haka wannan tsari ne wanda ba za ka zargi Matawalle da cewa ya yi son zuciya, duk da yake mutanen da sun kawar da shi ya tafi, ya wasu sun rasa wasu mukamai da suke buƙata. A ba haka ba ne. Ai da yawa akwai cikin su da an yi alkawari da an yi magana, amma saboda jihar Zamfara a gaban su ba mukami ba, so an shi wannan abun da hannu biyu.
Kuma akwai wanda aka ji yanzu.
Da ɗai duniya ba ka tafiya a ce kowa ya tafi daidai.
To bari za mu dawo gare ka mu baka kashe da Nura. Ina ganin yanzu kusan dai ku kun ka tsallako, yanzu kun ka shigo bisa tsarin sulhu da an kai.
Na.
So wai ya kuka ji kuma ya za ku yi da al'umma? Al'umma da kun ka shekara 3 kuna faɗa ma kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. A sunana Alhaji Nura kamar yadda ka faɗi, kuma muka shigo wannan gida kamar yadda kai bayani tattauna matsaloli da wasu abubuwa da muke hange. So ala ayi halin, a wuri ɗaya muna tare da shi barista na cewa matsalolin da jam'iyyar APC ta samu a 2018 zuwa zaɓen 2019, cewa mun rasa shugabancin da ya kamata a ce ya kira ɗiyan shi ya zaunar da su ya yi irin wannan abin da Abdullahi Adamu ya yi. Sannan akwai mission cikin abu ga lokacin, saboda an ta ƙoƙari a sulhunta al'amuran, amma akwai wasu wanda suka shiga tsakiya suka ƙi bari abun ya daidaita. Kuma wa'annan mutane kowa ya san su, kuma kowa ya san ko su wane ne. Har abun da ya faru ya zo ya faru. Gwamna Bello Matawallen Maradun, Allah ya bashi shugabanci. So matsayinmu na 'yan adawa, tunda an anshi mulki hannunmu, dole za mu fito mu yi adawa da shi, mu faɗi abubuwan da muke ganin ya yi kuskure a kansu. Kuma a kan shi muka ɗora duka shekara da ake ciki yanzu.
Duk inda muka ga wani kuskure, ba za mu ji tsoro ba, ba za mu ji wani abu ba, za mu zo ko nan ko gidan rediyo mu faɗi kurakuran da muke ganin gwamnati ta yi, ba dan ba mu son shi ba. Saboda ita adawa, a ita gwamnati babu adawa ma ba ta tafiya yadda ya kamata, saboda mai adawa shi zai faɗa maka gaskiya. Akwai kurakuran da ko da yanzu da muka yi su, still in muka ga wasu kurakurai da za mu ɗan ba da lokaci, kira-kiran da muka yi ya kamata a gyara. Su shugabanninmu za mu yi kira gare su, to ga da hukumanci lokaci kaza mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza, kuma kun saurare mu, kuma kun ji daɗin abin da muka faɗi, saboda gaskiya muka faɗi. To yanzu ya kamata ku faɗa wa mai girma gwamnati cewa abu kaza da kaza da kaza da kaza da aka yi shi zai hitar da gaskiya Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Garba Marafa mai gidana.
Ba daidai ba.
Kurakuran da suke kallon an yi a gwamnatin Bello Matawallen Maradun, to ya kamata yanzu da suka haɗe suka zama guda, to gada su ƙasa a gwiwa, su hito daga su sai shi sai Allah su gaya mashi abokinsu ne, tare suke. Shekaran jiya muna tare da su Abuja wuri guda, tare aka yi hotuna, aka yi raha, aka yi wasanni da dariya. To abin da muke fata mu yanzu, ko da yanzu mun shigo mun game, kamar yadda ya faɗi, sulhu alkhairi, kuma duk abin da ba sai na maimaita ba saboda time, duk abin da barista ya faɗi, abin da ya faru wajen sulhun nan haka ya faru. Babu uba ga wancan lokaci, yanzu dattijo ya zo ya shiga cikin wannan maganar. Wallahi bayan gwamna Bello Matawalle da shi mai girma jagoran mu Abdulaziz Yari sun fita daga hall ɗin da muke mitin da Sanata Kabiru Garba Marafa, mun masu rakiya, mun dawo mun zauna. Sai yake ce mana shi bai taɓa ganin ɗan adam mai juriya da haƙuri da ya kana ba irin Abdulaziz Yari Abubakar. Sai duk muka shiru. Sai ya ce in kun san irin project da ya shiga kan matsalar sulhun nan, wallahi tallahi ni Sanata Kabiru Garba Marafa ba ni iya ɗaukar wannan project. Shi da kanshi mun yi mu ɗari nawa ya faɗi wa magana. To ni kiran da zan yi gare su, su shugabanninmu, mu especially Sanata Kabiru Garba Marafa da shi Abdulaziz Yari Abubakar, su yi ƙoƙari su gaya ma mai girma gwamna inda kurakurai suke domin a gyara. Shi zai sa su tsira daga zargin da talakawa ke yi sun yi ne don biyan buƙatarsu. Kuma ni ina da yaƙini mai gida na Sanata Kabiru Garba Marafa, inda ya yi jayayyar da ya yi ta kawo Matawalle kan biyan buƙatar shi, da tuntuni Allah bai kawo Matawalle ga wanga mulki ba. Da ya yi don biyan buƙatar shi, because akwai abubuwa da zai bi wanda za su iya faruwa, amma dai ya daure ya bi abubuwan har Allah ya kawo gwamna Bello Matawalle. Kuma ya faɗi ko gaban shi cewa ba ya yi ba don ya zama gwamna, amma Allah ne ya kawo shi. To ya kamata su ji tsoron Allah su dukansu, shi mai girma gwamna da Abdulaziz da Marafa. Yanzu jihar Zamfara ta dunkule ta zama abu guda, wanda ko da mutane su yadda ko ga su yadda, dole ne dama za a kasafa, don dole akwai jagoranci, dole za a ce ga gwamna, ga sanata, ga wa. Kuma ni ina da yaƙini dukan su uku ba sun yi ba ne don su biya bukatarsu. Muna fatan wannan abun ya zama abu ne wanda zai dunkule ya sa mu samu sauƙi, more especially halin da muke cikin matsalar tsaro.
Bari mu bakka na ai akwai doguwar tahiya. A honorable, ku da kuke yan siyasar gani ta Zamfara gaban idon ku an kai ta, ko ba ku shiga an kai ta da ku ba. Ya kuka kallon wanga sulhu, la'akari da inda jihar Zamfara ta hito 2018 zuwa yanzu, ya kuke kallon wanga sulhu da an kai?
To, assalamu alaikum. Tabbas kamar yadda barista ya faɗi, a shi ga shari'a ta musulunci, duk inda aka yi maganar sulhu, to sulhu alheri. Ba wai sulhu tsakanin musulmi da musulmi ba, sulhu ma tsakanin musulmi da kahiri in aka yi shi to wajibi ne shi musulmin Allah ya umarce shi ya kula da wannan sulhu. Amma abin da za mu tambaya, farko dai muna ma jiha wata ta alheri, muna masu kuma murna bisa ga jajircewar da aka samu aka zo aka sulhu. Amma tambihi guda ɗaya ne zuwa. Abubakar Imam, Allah ji kanshi da rahama, ya ba da sharaɗin sulhu. Ya ce haɗa kai ba wai haɗa baki ba, a yi zalunci ko a yi cuta.
Ko alƙawalolin banza ba. Now, in ɗaya daga cikin waɗanda aiboba guda uku suka shiga, Allah duk zai watsar da su. Duk da yake masu mulki suna ta faɗa ma talakawa ta magana wadda ba gaskiya ba ce. Dan Allah ya baka duniya ba shi Allah na son ka ba. Dan Allah ya baka duniya ba shine kahi kowa ba. No, Allah ma ya ba kahi. Fir'auna ma bugun gaba ya ce shine Allah gabaki ɗaya, kuma Allah ya bashi duniya. Jarabawa ce. Zamfara, kamar yadda Nura ke magana, mun sani babban bala'in da take ciki yanzu har ka tsaro take ciki. Yadda muke faɗi, Allah subhanahu wata'ala da ya goranta mu mutanen Makka, ni ya ce musu su tuna cewa su san Makka Allah ya ba ta tsaro da abinci. Waɗanda su abbala'in Zamfara yanzu ba tsaro ba abinci. To sulhun ga muddin ba maganar tsaro ya fuskanta ba, ba maganar yaya gwamna zai yi amfani da wannan sulhu a matsayin shi na gwamna da federal government, ya Abdulaziz irin kuɗaɗen da ya kashe ga shanu da shinkawa saboda ya ƙara samun jama'a, ya Marafa za su sawo injunan nan na huɗa yanzu, dan yanzu gashi an yi ruwa babu huɗa, dan babu shanu, dan an sace su. To ta yaya za su ɗauki wanga bala'i zama emergency gare su, su taimaka ma talaka a samu tsaron nan, a ba da mashinan nan waɗanda ake huɗa da su kowace ward a tura su don jama'a su samu yin huɗa, saboda ƙauyuka babu shanu, babu garin da ke da son huɗa. In ka ga son huɗa to na ɓarawo ne. Idan kuma a'a sulhu ne na su rarraba madafun mulki shi ya dame su, a ɗauko ɗan ɓangaren Abdulaziz Yari saboda yana ɓangaren Abdulaziz Yari, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, a bashin kwamishinan ilimi ya wulaƙanta ilimin Zamfara, ko a ɗauko ɗan ɓangaren Marafa a bashi wata ministry wanda an tabbatar da bai iyawa don ɗaya yana yaron Marafa aka bashi, to wallahi Allah zai rabu da su. Sannan su talakawan Zamfara, ina murna da wanga sulhu. Don me? Don talaka ya shiga taitayin shi. Wa'azi ne suka yi talaka in ya san ciwon kanshi. Kai sakare da kake can kana faɗa da makwabtanka kan wane ba ɗan ɓangare na ba ne ba, ɗan ɓangaren gwamnati ne, ko wane ɗan ɓangaren Marafa ne, ko wane ɗan ɓangaren Mutawalla ne ko Abdulaziz Yari, shi yasa ban so nai ban mai fata alheri. To waɗanda kake haukan banza kansu yau sun waye gari sun dawo sun zama abu guda. To kai ma ka koma kai sulhu da ɗan uwanka, ka gane wannan harkar banza ce ta duniya. Ka yi addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan sulhu ya zama alheri ga jihar Zamfara, su hito da mutane ba yaransu 'yan turowe masu wulakanci waɗanda ba su san komi ba a ba su madahun mulki su zo su yi ma jama'a wulakanci ba. A'a, mutawalla shi in don Allah ya hitar da tsari, ko na ba Abdulaziz kwamishina kaza, ko na ba Marafa kwamishina kaza, I will tell him the type of person I need. Ba kawai blanket sulhu ba, blanket offer, kawai kowane sakare a kawo a bashi shugabanci ba. No, somebody that is qualified, somebody who has the passion na Zamfara. Ina baƙin ciki tun inda na fahimci siyasa ta sa Zamfara bala'i. Lokacin da Yarima ya hau, akwai wani wanda aka tura wajen security, ban sayan wani suna, wallahi SS comment ɗin da suka yi, bai kamata a bashi shugabanci ko na kansila ba. Amma at the end of the day that government commissioner ce mai. Ya kake tsammani a samu kyakkyawan mutunci? So in Allah subhanahu wata'ala ya sa sun yi don Allah, sun sa mutane waɗanda suka jajirce, waɗanda ke da kishin jiha gaba, sannan an dunkule wuri guda a kalli harkar tsaro, a kalli harkar abinci, musamman rashin shanun huɗa da ke cikin ƙasar ga. Yaya za a yi a sort of emergency? Taki yanzu na ƙwarai daga 27,000 ne zuwa sama, sai mai ƙasa shine za ka samu 10,000 kaza.
Yaya za a yi a taimaki talaka ya samu sauƙi ga waɗannan, saboda inda aka hito an ɗaiɗaita shi ba shi da kosis. To in suka dibi wannan mahanga, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su. Muna fatan kuma Allah shi ba su hasken kula da waɗannan abubuwa. In ko ta Abubakar Imam haɗa kai ne a yi zalunci ko a yi cuta ko alƙawalolin banza, to wallahi Allah zai watsar da su. Muna fatan kar haka faru.
Baciri, ka ji sharhin barista, ka ji na Nura Uda, ka ji na Alhaji Sama'ila. Kai da wace mahanga ka kalli wa ka haɗa?
To, kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato duk wanda yake kallon nazarin siyasar Zamfara da kalaman da ke fitowa ga shugabanni na ɓangaren shi mai girma gwamna Matawalle da shi kan shi shugaba Abdulaziz Yari da Sanata Marafa, ka san haka za ta faru. Duk wanda ya saurari bayan a kalamai ma ba ma body language ba, ai karar Abdulaziz ya faɗi ko da shi kaɗai ya rage a cikin jam'iyyar APC ba zai fita ba.
Body language ɗin.
Yace ya kasan ma ya koma gwamnati da Yari dan su tare ce suka haɗa ta. Saboda haka daga dalilin zai bar APC ba. Amma ka san Zamfara ba jiha ce wadda ake kallon mutane da kalamansu ba da kuma irin tarihin rayuwar su, irin abin suke iya. Amma duk wanda ke ya san Abdulaziz yana bibiyar irin rayuwa ta da irin mutum ne wanda in ya sa gaban shi ga inda ya yi can zai je, ya san ba zai bar APC ba. Balle har ya fito fili ya faɗa cewa su tara suka assasa ta, kuma shi ba wanda zai fitar da shi. To tun daga ranar nan wanda ya san wanda ake cewa Abdulaziz Yari Abubakar ya san magana fita bata mata su ba. So saboda haka wannan sulhu ba abun mamaki ba ne ga mutanen da suke bibiya abubuwan da ke faruwa. Dama an san za su faru, amma a yaushe za su faru ko kuma ta yaya za su faru. To amma duka tunanin ya sulhun zai amfana jihar Zamfara da mutanen jihar Zamfara shi ne kawai abin da za a kula. Kuma an ce kyakkyawar sahiya tun daga maraicenta aka gani. Sulhu wanda ake yi don jama'a, domin amfanin jama'a, domin amfanin ƙasa, ana yin shi ne bisa ga adalci da cancanta da sanin ya kamata. Idan ka ɗauka misali muna da 'yan majalisa 24, kamata ya ce oke wanga goma wanga goma, kaga akalla dai 50-50 kenan. So amma yanzu in ka kalli yadda an fara tafiyar, kusan 'yan majalisa 18 da suka yi wanka na jiha suka bi su mai girma gwamna Matawalle, dukkan su sun rasa kujerunsu. Ref 16 waɗanda suka yi wanka suka bi gwamna Matawalle daga shi shida
Rab 16 gare mu ko bakwai bakwai.
Bakwai, bakwai.
shida kwara shida a bakwai shida shida kowane su ba a ce an yanzu yana cikin wannan tsari na mutanen da aka ce an dawo ba.
Oh, shidda shidda ba shidda.
So duk kaga waɗanda abubuwan tambaya ne. So mu abin da muke so a jihar Zamfara, sanatoci, kaga sanatan ma wannan dan iya shi bai samu koma ba misali.
Sanatoci ma.
Ya ka gani ko? So mu abin da muke kallo jihar Zamfara da sulhun ya zai amfana, wani irin mataki an ka ɗauka na cewa a'a kai ka cancanta ka yi abin ƙwarai a matsayinka na rep, saboda haka ci gaba. Kai a matsayinka na ɗan majalisa ko ɓangaren mara haka ke ko ɓangaren Abdulaziz Yari kake, a'a cikin shekara 3 ga amfanin da kai ga jama'a ka, saboda haka ci gaba. Yanzu misali bari in baka duka bayanan da suke fitowa a jihar Zamfara tun da aka demokaradiyya ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya irin wannan injiniya Gumi ba,
Suleiman Gumi.
Ƙwarai,
Suleiman Gumi,
Ya
tabbas.
wanda ya to yanzu irin wannan a jihar Zamfara a ce an yi sulhu kuma ba a bashi tiket ɗin shi ba.
celebrating 300 constituency project ga sallar.
So kaga magana adalci ko sanin ya kamata ko duk matakai da za ka ɗauka na cancanta, duk mutumin da aka ce maka a zahiri ya wakilci mutane cikin wannan ƙanƙanin lokaci ya kawo irin 300 a Gumi.
Ya project 300
Sannan ka zo ga mutumin ga ɗanɗan Sheikh Abubakar Gumi ne ba.
da bakwai.
Ko dai darajar mahaifinsa muna sa ran irin su dalla dalla, irin su Tukur Jangebe su shiga su roƙa, irin su waye duk su ce dai wannan ma to balle shi ya ma aje rigar mahaifinsa, ya sa ma kai ne rigar daraja ta adalci ta sanin ya kamata, ya yi abun da aka aike shi a majalisa ya yi. Kuma yanzu a ce sulhun gaba su ne a gaba ba. Ka tafi wannan ne na Shinkafi, ka ji irin ƙoƙarin da ya yi.
Bello Hassan.
To kuma duk waɗannan mutane a ce maka ba a ma kawo su cikin lissafi ba.
Lissafi.
To fi sabilillahi ya za ka kallon sulhun? So kamar yadda malam yake, fatan mu dai a jihar Zamfara sulhun nan Allah ka sa shi zama alheri, amma gyaran da muke fata kenan a sa mutanen waɗanda za su wa Zamfara aiki ba dan suna yaran Marafa ba, ba dan suna yaran Abdulaziz Yari ba, ba dan suna yaran mai girma gwamna Matawalle ba, amma waɗanda suka cancanta ne. To in aka ɗauki wannan mataki Allah zai shiga cikin al'amari.
Za mu zo ga analysis na waɗanda aka kuma gaba da
To, Honorable, ya kuka kalli wannan matakin yin sulhu tsakanin ɓangaren gwamna da tsohon gwamna Yari? Shin kuna ganin wannan sulhu zai ribantar da talaka?
la'akari ma da shahid da ba cire yanzu.
Eh to, alhamdulillah.
Impact na shiga talakan Zamfara.
Shi talaka shi ne receiving end ko yaushe.
Good over.
good or bad.
Yes, true.
Kullum shine last, ko kana so ko ba ka so.
Yes.
Yau an zo an yi sulhu. Wancan lokacin abunda aka samu ƙuri'ar ɓangaren APC 500,000 da wani abu.
Da 60 da wani abu.
An ka ce duk sun zama wasted vote. Ƙuri'ar wace ta zama waste?
Ta talaka.
Ta talaka. To amma yanzu ga shi cikin hikima ta Ubangiji Allah ya dawo mai da mandate ɗin shi. Saboda hakan ga yanzu duk hikima da taimakon da Abdulaziz Yari ya soye ma talaka in ya samu wannan damar ta aza gwamna, to yanzu yana da wannan damar da yan gwamna nashi ne. Saboda ni, saboda wanda an gwamna yanzu bai a hankan su guda an yi amana. Kuma ban mance wata aya da duk inda ka haɗu da Abdulaziz Yari kan wata hulɗa yana da wahala a wace bai ja maka ita ba. Kuma na yi imani da ya karanta aya ga lokacin da ana wanga sulhu. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Babu abun da za ka yi yau duniya ba ce raqib da atid sun yi taking inventory. Sai ga su kansu su sani su shugabannin nan abubuwan nan da suka wanda talakawa ke buƙata, to wajibi ne in ba su yi ba ma yana nan rubuce. To impact ɗin wannan sulhu ga talaka.
Yanzu kamar in ka saurari Bacir, ka saurari Alhaji Sama'ila.
Yes.
Matsalar tsaro, matsalar ilimi.
Matsalar yawa yanzu matsalar tsaro.
In kan lura mutane na da impression cewa fa gwamnatin nan tun da ta shiga jam'iyyar APC 80% na concentration ɗin gwamnatin nan rikicin siyasa ne. An aje shugabanci yanzu nan muke magana a ranar Litinin za a rubuta jarabawa WAEC all West African countries, jihar Zamfara ba ta ciki.
Yanzu shi
Yau ga mu muna magana examination board sama ga wata 3 tana biyar gwamna a yi releasing naira miliyan 3 a cikin result na NABTEB an ƙi. Amma yanzu ka diba daga ranar sulhu nan zuwa ranar da za ku yi gobe, in Allah yadda kuɗin da za ku kashe suna biyan 50% na bashin jarabawa WAEC ne ko da NABTEB. Shi yasa koyaushe ake kallon yanzu an kawo maka gami kuna bi ɗan mukamai a koma zaɓen ku. Shi yasa kuka ga cewa mahita gare ku sulhu, ina kun ka aje talaka.
Wannan maganar da kake yi, ka san kai kana magana ta mahangarka, amma akwai actual reality wanda ka tafiyar da gwamnati.
Misali ne na baka. Al'ummar Zamfara shi.
Duk abun da za ka yi magana ma talaka, wannan sulhu zai ƙare kyakkyawan farin ciki ga talaka. Saboda duk wani abu da zai ɗauke mu shugabanni hankali na faɗa da jayayya da wani abun nan yanzu ya kau, ya za a yi a ciyar da jihar Zamfara gaba. Shi yasa ka ji kalaman mai daraja gwamna da ya ce duk wanda ka ga bai son wanga sulhu to bai ma jihar nan fata alheri. Saboda shi wannan sulhun dama duk wata hitina da wata ƙaramin magana ta ƙare tun da an ka sulhunta wanga sulhu. Duk concentration ɗin da kaka magana gwamnati tun da aka koma APC ana ta jayayya, wannan jayayya ta ƙare.
Ba ta ƙare ba.
Ta ƙare.
In baka misali.
Ba ta ƙare.
In baka misali. Ai tattaunawa ce muke don amfani al'umma.
Ba ni misali.
Yanzu abin da yasa na ce ma bata ƙare ba. Yan majalisun nan bakwai kamar yadda guda shidda, kamar yadda ba mu tafi bakwai ma har wanda bai dawo ba. Yanzu dukkanin su karkamanci. In ka lura alƙiblar sun ka ɗauka sun ɗaura ɗamara ta yaƙan gwamnatin nan bisa abin da suke gani an musu na ba daidai ba. Wani nau'in jayayya ne. Ina so ka fahimci in ka saurari kalamun da koyan majalisa irin wannan na Kwatarkwashi. Ka ji furucin shi na cewa tsakanin shi da mai daraja gwamna suka yi cewa ya haƙura ya bi shi ba zai ci amana shi ba. In kuma ya ci amana shi ya roƙi Allah ya isa mashi. Kai kuku kuna kallon cewa jawo Abdulaziz da Marafa kamar ya kawo ƙarshen jayayya, amma ba ku kallon illar da kun kai ma waɗanda kuka yi shekara 3 da su kuma yanzu kuka yi watsi da su saboda kun samu wasu. Ba ku kallon me za su haddasa muku.
Point of correction.
Na'am.
Ba wanda an kai watsi da shi.
A wanda ka hana ma ticket bayan kai alƙawari da shi ai kai watsi da shi.
A'a, Ba wanda an kai watsi da shi.
To me yasa ka ce haka?
Saboda abun da nake so in gaya maka tun farko kamar yadda yi shi hida. Yau shugaban jam'iyya na ƙasa ya buƙaci alfarma wanda zai kawo maslaha. Ka ce wai saboda wani ɗan majalisa na jiha ba za ka yi ba saboda kada ka saba mishi ba haka ba ne.
To ina ka ɗauki girman alƙawari ko ga matsayi ko ga mahangar Ubangiji? Alƙawari ka ɗauka.
Ina zuwa, a shi duka sun ka gane. Ai duk waɗannan mutanen da kake magana ba wanda ba a zanna da shi an ka yi magana ba. Kuma aka yi musu bayani na cewa ga wani development wanda ya zo. Kana Ina aya ka zuwa ta shahi aya.
Eh, to yanzu No.
Ina zuwa. Shine dama ita ai shi Qur'ani karantar da mu yadda al'amura suke tafiya ne. Wani abu in ya zo sai ya kauce wani abu, wani abu ya zama standing. Wani bai ko ciki ba ka yiwu bai yiwa ma yalfizu min ma ta sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Duk yadda dan mai palace ko wani kujera ta yi, duk inda ya tafi duniya in bai yi ta APC, billahi la ilaha illa huwa, wanda zai ba shi wannan kujera, saboda Allah bai rubuto ta shi ba ta cikin kaddara ta yi. Ba yadda za a yi sake takarar nan wanga karo cikin APC.
To amma ina ka aje matsayin alƙawali?
Sannan ina zuwa, ina zuwa. An yi ya da aka yi haka.
Abinda suka yi kirarin gwamna ya yi da su.
Shin kowa in ya zama aggrieved sai ya buɗe baki ya faɗi abin da yake so.
To kana ganin ba alƙawalin ba kenan?
Mutane ba su adalci ga shugabanni saboda son duniya. Wasu ba su wasu suna yin adalci su kuma saboda tsoron Allah su faɗi abin da ya faru. Yanzu misali, sanata ɗan iya bai samu kujera ce ba saboda tsari wanga na abun nan da aka yi. Sai muka ga shi can ya je, mai daraja gwamna ya kira, sun zanna da shi national chairman da kowa, kujera kan an yi kaza an yi, suka yi tsari na magana ta hankali, ta fahimta, ta basira. Ba inda za ka ji inda ya zo yana cewa ya alƙawari ga mai daraja gwamna ya saba, ya ci amana ta, ko ya ce in kai ci amana, in kai abin nan Allah ya san min. Amma ka fahimci wasu lokuta in mutum ya zama mulki, haɗuwar mulki, abin da annabi ya ce a tausaya mutum ne. Duk wanda a ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ya rasa kujerar nan, to wallahi abin tausayi ne. Saboda irin alfarmar da suka samu bisa ga wannan mukami. To lokacin da yaka gani kamar in ya ce wasu maganganu zai samu sympathy ga mutane. A ce an ci amanar wani ko menene, to sai ka ga wasu maganganu da kalamai suna fitowa inda ma in ka auna mutum wannan lokacin capacity na brain ɗin shi zaka samu akwai dan wani tabuwa na hankali.
To mu je Alhaji Nura. To Osama Abdul So, Muhammad.
To, a
Shin kana ganin wannan sulhu talaka zai samu riba cikinsa?
To gaskiya ni dai Zamfara Central ina ba talakawan jihar Zamfara tabbaci wanga sulhu za su samu riba. Dalili na ba don Sanata Marafa yana mai gidana ba, kowa ya san irin ci gaban da ya kawo ma Zamfara Central a lokacin da yana sanata shekara 8. Akwai misalai da na sha badawa a wannan ɗaki na irin ci gaban da ya kawo ma al'ummar shi da yake wakilta. Sannan kamar maganar da shi barista ya yi kansu wa'anda suka zama aggrieved suke faɗin irin wa'annan maganganu. A ɓangaren Abdulaziz Yari da Marafa su ma sun samu irin wannan tagomashi. Irin wanda mai daraja gwamna ya samu. Su wa'anga dan suna da wasu mukamai ne. A to ai ni ma ina da buƙata. In mun kada Matawalle a ce mun yi adawa, ni ma in zama wani abu. To yanzu kuma an zo kashi ya gami, to ya zan yi? Sai ni ma in zama aggrieved. Ko dan ban samun wani mukami. So ni kira nake gare su da mu ma muna iya zama aggrieved. Amma dai mun kalli girman sulhu. Kuma mun kalli girman su shugabanninmu da suka kira mu. Dan Sanata Marafa ya kira mu a Abuja. Tun ranar Talata muna Abuja, sai yau jiya muka dawo. Ya kira mu ya ce in ba mu amince ba, ya yi rantsuwa ya ce wallahi tallahi shi ma bai amince ba. Kuma gaban mai daraja gwamna, gaban jagora Abdulaziz Yari aka faɗa. Har ya pointing ɗin mutane ina ciki cewa duk mai wata magana ya tashi ya faɗi. Kuma in aka yi voting cewa ba a yadda ba, wallahi shi bai yi wata magana da wani baka nan a zo wajen wannan taron, shi bai cikin wannan. Ya yadda zai bi abin da al'ummar shi suka ci. So kamar yadda shi barista ya ce da kuma babana da shi ba ciri ya yi wasu maganganu masu wanda ya kamata a jibe su. Kamar yadda nake garzaya gwanina Sanata Kabiru Garba Marafa ya kawo misalin Sanata Rex ɗin Gumi da Bukkuyum, Shinkafi da Zurmi.
Da
So ni ga zahiri ban ma san su ba gaskiya. Amma ban san ma abubuwan da suka yi ba. Amma yanzu for him da na ji, saboda shi ma ma'abuci shiga wannan shirin. So ya kamata ko yanzu tun da har kamar yadda barista ya faɗi ƙaddara ce ta sa ba za su takara ba cikin jam'iyyar APC. So ko yanzu ya kamata tunda suna da curiosity, suna da ability, Da za su sa jihar Zamfara ta ci gaba. To su zo kamar yadda sanata ɗan iya yi.
A sun riga sun sai fom na PDP har sun
To kaga wannan kuma wani abu ne Allah wannan kuma zai yi deciding duk wanda ya ga dama zai ba mulki. Kamar yanzu babana da ya yi maganar insecurity da tsaye local government da ɗaukar mutane masu capacity. Wallahi I may wish yau a kawo gwamnati a kawo irin shi. Kuma bai ba ɗan siyasa ba ne. He's independent, but idan Allah zai ba shi wani abu na shugabanci, ina da yaƙini ƙaramar hukumar mulki ta tsaya za ta ci gaba. Kamar yanzu kamun fara gidan nan, ai barista ya ce mashi duk da ya ritaya bai kamata a ce yana gida ba, yana noma. Ya kamata a ce akwai inda ya zo. So ni ina kira ga mai girma gwamna da su wa'anga jagorori da ake sulhu, da in suka tashi yin abubuwa, kamar yadda muna yin wannan shiri ne don ci gaban jihar Zamfara, ba don ci gaban mu ba. To ya kamata su kalli irin waɗannan mutanen su jawo su don goben mu ta kyau. Ni kira na gare su ke.
To sai a shi To ranka yaɗe, shin kana ganin wannan sulhu zai ribantar da talaka?
Okay.
Kamar yadda dai duk sauran suka riga suka yi bayani. Of course, a duk inda sulhu yake alheri, muna fata kuma ya zama alheri. Amma shi Allah subhanahu wata'ala a kullum ya ɗora sharuɗa. Tabbas lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu na Hudaybiya, akwai wasu sahabbai da suka yi kallon sulhun ba mahangar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hanga. Suna ganin an cutata ma musulunci da musulmai. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a. Daga ƙarshe suka yarda suka bi, ba a yi wata 6 ba suka ga amfanin sulhu. To kamar yadda duk ake faɗa masu, in gwamna da shi Abdulaziz Yari, who was once a governor, da Marafa ya yi kwamishina ya yi sanata, sun san ni a turbar da Zamfara take ciki. Akwai wasu abubuwa da su ɗin nan haɗe da mai gidansu, da na ƙwarai da na banza, su suka kawo shi a Zamfara. To akwai abubuwan da tabbas wallahi ba su yi daidai ba a jihar Zamfara. To yanzu da manyan sun ka haɗe wuri guda, a ɗauki zuciya a ƙiyarda da abu. Yanzu misali bari ba da constituency. Yaya kake sha'awar ilimi ya ci gaba? Makaranta an kira ta a senior secondary school da a block of three classrooms, nan SS1, SS2, JS1, JS2, JS3, duka azuzuwa shida da ya kamata su zama, babu lab ko guda. A ce kuma kana sha'awar ilimi? Waɗannan junior secondary school da senior so-called senior secondary school, makaranta ta koma kamar primary, JSS ko SS da malami guda uku. Idan har babu malamai, ya kamata a kori waɗannan aiki, a riya wannan makaranta. Ba dole ba ne. We cannot expand beyond abin da muke yi. To amma a lokacin, saboda mu mutanenmu ilimin ya koma a'a, saboda 'yan siyasa su suka ba da masu gadi, su suka bayar da masinjoji, saboda feeding aka damu da shi, saboda haka aka buɗe makarantu for feeding. To wasu akwai su ko'ina, wasu decisions da suke very politically risky. A can da gwamna yana ganin in ya ɗauke shi, duk da yake mahangar ta ƙwarai ce, akwai ikhlasi, ya kamata a yi wannan abu don ci gaba can gaba. Kamar likita ne da zai ɗura ma allura, duk da kake jin zahinta. Zahin nan ba wai dan yana son ya pain ɗinka ba, don a ƙarshe za ka samu lahiya kyakkyawa. To yanzu da ake ganin an haɗe, ya za a yi waɗancan abubuwa waɗanda suka ɗora mu cikin mummunar turba, ya dukkan nan za su fito su faɗa matsalar ta gaskiya? To da kaza da kaza sai an bar shi, da kaza da kaza ya kamata mu yi domin mu samu ci gaban ta. Tabbas in rai lokacin da duk gwamnati ke son ta take hard decision, wallahi sai an wahala, kuma za a ɓaci gwamnati. Amma in don Allah ta, to Allah zai ba ta mafita. Kuma ba ko ina ba, wallahi sai an gama, sai an ga kyakkyawa abu. Bari ba kullum nukan bayar da misali. Abin da ya sa Jebi na ce duk ya yi waɗanda gwamnoni da muka yi Zamfara, As far as ilimi is concerned, domin ya yi take bold decision. Lokacin da aka ce secondary schools ɗinmu duk babu kujeru. Secondary school ta kai ga ana karatu ƙasa. JB ya tara mu duk daraktocin education. Ya ce to ga problem da education. Ko kujera ba. Muka ce gaskiya ne. Ya ce to yana son sai an sai uwaye za mu sai kujera. Ni ina cikin waɗanda suka ga laifin JB cewa abun nan bai yiwuwa a ce uwaye su sai kujera. A wannan lokaci. JB ya ce muna shin wanda ya yi kowa talauci a Zamfara in zai aurar da ɗiyar shi nawa zai kashe? Muka ce 20,000. Ya ce kuma yana aurar da ita ce. Ya ce to shi ne bai iya sayan benci da kujera na 3,000 da ɗan shi zai yi karatu. Wallahi sai an saya. Ina cikin wanda suka hito mitin da zahi da ganin abun ba zai yi nasara ba. Amma sai ga shi ya yi nasara. Dan ma babu proper coordination, sai ga ci makarantunmu sun zama chopped up da kujeri. Kowa ya kawo. JB ya bi kowace district a Zamfara, ba village ba emir ba, kowace district sai da ya je wajen mobilizing ɗin mutane kan su fahimci fa'idar ilimi, su fahimci cewa gwamnati ba ta iya komi sai sun ɗauki wani abu. Amma da gwamnati sun zo ta siyasa sai ta nuna mutane ma komi tana iya yi, wanda yake ƙarya ce. Jama'a suka lalace, sai ma a kira PTA saboda shegen kwamitin gana ku na rufa da ya kashe zuciyar mutane, kowa a kawo kwamiti su ci kuɗi. Sai suka PTA, ni a Gusau ina sakataren ilimi, akwai al'ummar PTA da suka canye kuɗin PTA. Ba ma yadda masa ya canye ba, su suka canye. Saboda suna tsammanin kamar kwamitin ruwa ne a kawo kuɗi su haye. So dole dole sai sun zo sun faɗa ma talaka gaskiya, because da an ɗora shi da ƙarya. To a faɗa ma talaka gaskiya, mi gwamnati ke iya yi ta yi mai, menene dole zai iya yi. Magana gwamnati ta ci da ɗiyan mutane, school feeding program is one of the most useless program da aka taɓa yi a duniya. Gwamnati ta taimaki uwaye su iya ci da ɗiyansu. Gwamnati has no business wajen ci da ɗiya. Ya za a taimake talaka ga noman shi, ya za a ba shi hanya, ya za a ba shi ruwa, ya za a ba shi kyakkyawan asibiti. Har kai magani asibiti, ni na ɗauke zuwa maganar banza ce, cuta ce. 70% na duk maganin da ake kaiwa asibiti, malaman asibiti ke sace. Ka kai agents da reagents wanda zai taimaka a fahimci ciwon. Amma in ka kai magani, wallahi aikin banza ne, political gimmicks ne kawai. Ma'aikatan asibiti aka kai masu canji. Za ka iske pharma, go to Ministry of Health su waɗa ma gaskiya. A pharmacist daga wanda ake bi miliyan 3, sai wanda ake bi miliyan 2, sai wanda ake bi miliyan 5 ya canye kan drug revolving fund. Ina ga ka kawo magani ka ce ya bara kyauta.
To ranka ya daɗe, wace riba kake ganin talaka zai samu cikin wannan sulhu?
To, ai riba guda ce. Su waɗanda suke alkawalin cewa sun yi sulhun a wannan jama'a su ba su ingantar da riba. Abin da muke fata mu gani a aikace ba da baki ba. Kamar ni, kashi na farko yanzu a ce sun yi kira a biya kuɗin wa'ad da ne. To in irin waɗannan abun suka faru, ai kaga riba ta zo. So yanzu mutane sun samu tunani su gani me zai biyo baya. Tunda sun samu dafan iko, sun haɗa kansu, yanzu ba kuɗin da za a ba alƙalai wajen review, ba kuɗin da za a ba alƙalai wajen Kuɗin nan sai a sai a aiki da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu wannan bai da wahala.
To, za ka yi sharhi kamin ya tambaya?
Zan ɗan yi sharhi kamin ka yi tambaya.
Go ahead.
Waton kamar yadda kake cewa shi kwamitin ruha ba ruwan shi da harkar ilimi. Ba da kaka abun ga. Kwamitin ruha yana nan, kwamitin shi na ruha. Inganta ilimi.
Ka taɓa ta reference.
Inganta ilimi shi wajibi ne a inganta ilimi. Kuma a matsayinka na expert na gidan ilimi, wanda ya tashi gidan ilimi ya karatu kuma ka yi aiki gidan ma'aikatar ilimi har ka kai koli ta makula ga harkar ilimi, to dole abubuwa za su damar da kai. Waɗannan abubuwa da ka faɗi akwai waɗanda mahanga abun nan ya kamata a musu mahanga kashi biyu. Ka haɗa abu biyu wuri guda wanda bai yiwuwa. Shi PTA harka ce ta makaranta, rumfa harka ce ta harkar siyasa. Siyasa doka ita ta kawo siyasar. Saboda haka kuma rumfan nan ba ta yiwuwa sai da rumfa. Haka ga a inganta ta yadda za ta ci gaba da ingancinta. Ita kuma PTA can uwaye da malamai su yi tsaye su ga ba a canye musu kuɗi ba, amma babu wani malamin PTA ko uba da zai canye kuɗin PTA a ce ya ɗauke su kamar kuɗin ruwa. Su kuɗin ruwa daban suke.
Wato wannan territory
A gidan siyasa ne.
Amma ni ina da magana kan
To,
Ni ka gane ko? Saboda haka Ita ruwa ban ji daɗin da kace mata shegiyar ruwa, ka bar ta ruwa ta siyasa.
To.
Ɓangaren ilimi kuma can ɓangaren ilimi yana da muhimmanci. Kuma wanga bayanin da ka yi, ina tabbata maka mai daraja gwamna yana jin mu kuma zai ji wannan.
Ƙwarai ku.
Kuma za a zo da shawarwari da yadda za a inganta, saboda wallahi ni na imani da Matawallen Maradun yana jin shawara.
Ƙwarai ku.
Akwai lokutan da zai ga abu ba a mayo text, wallahi wani dijiyar mai kan wata matsala kawai sai mun ga an implement abin nan. Sai kan ga bale irin wagga mai magana mai muhimmanci ta ilimi, na tabbatar da za a ɗauki mataki. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bangaren harkar ilimi ɓangaren ku ce. In ka ba da shawara yadda ya kamata a ƙara wannan, muna buƙatar wannan, kuma wajibi ne gwamnati ta yi inda duk an hakawa gyara, kamar yadda mun ka san mai daraja gwamna yana sauraren mutane kuma yana da tausayi, kuma insha Allah za a inganta, especially misalin ga da ka bayar, na yi notin nashi, zan zanna da mai daraja gwamna, zan faɗa mai babatin yadda ka faɗe ta, ko bai ji ba zan sa mai da wanga sako, kuma za ka tabbata cewa yana jin shawara kuma za a implementing gyara.
Zai ma ji hirar. Amma dai a ba taɓa kwamitin ruwa.
A kwamitin ruwa na wani abu ne na daban.
Ai ai shi ba
Saboda haka ni ƙalubale na ni da yaka kawo kwamitin ruwa kamar shi ya lalata ko ilimi. Wani zai ɗauki kamar an saboda haka
a a a a ai ni kai barista.
Cewa saboda sun saba cin kuɗin ruwa.
sun saba cin kuɗin ruwa, kuɗin ruwa shi aka cin su cikin shekara.
Wato abin da shi
Sai zaɓe ya dawo. Ai an daɗe ma ba wata waƙiya ba, kuma lokaci season ne. Saboda haka shi kuɗin ruwa wallahi wani sai ya maɗane uniform da su, wani sai ya sai maɗane littafai, wani sai ya sai maɗane uniform, wani ma sai ya biya school fees.
Eh.
Har kuɗin PTA sai an biya da kuɗin ruwa. To kuɗin ruwa albarka su yawa gare ta.
To kaga
Wato barista,
ina ganin cewa mai ruwa ne duk a gaba.
na ji daɗi da barista ya kawo wannan magana.
Na.
Tabbas ba wai ina nufin haka ba. Wato abin da muke nufi, shi shugabancin, misali kwamitin ruwa, mu yi amfani da wagga kalmar da ban son amfani, a ce samu ne memba na kwamitin ruwa, in an ka bashi kwamitin ruwa zai samu wani al'amari na duniya. Shi kuma matsalar PTA ko SBMC, kwamiti ne wanda ake sha'awar ka sadaukar da lokacinka da aljihunka ga abu. To lalaci da mutane sun ka samu mafi yawanci a kwamitin runwa, kwamiti ne na samu. Bari in ma buɗe ma ita. SBMC abun kunya a jihar.
Ni ya
School Based Management Committee.
School Based Management Committee.
Kamar kwamitin kula da inganta ilimi.
UNICEF.
Ai wai don mutane su
Eh, shi ne.
A ƙungiyar duniya ta UNICEF ita ta ma matsa muna dole ta kawo taimako, dole mu kawo SBMC.
Kwamitin da zai riƙa ma gwamnati da harkar ilimi.
Sannan ta tsara ganin al'umma su riƙe makaranta da kansu. Yana yiwa makarantar nan ta su ɗauki cewa tasu ce, su ji kishinta. Sai ta ma ƙirƙiro wani abu na ba su tun farko da 300,000, yanzu har ya kai miliyan 1. Wannan kwamiti na SBMC ta kawo wannan kuɗi miliyan 1 ta ba su su gyara makarantar.
In kwano ya kware su gyara.
To tabbas wasu wurare an yi aikin ƙwarai. Amma wasu wurare ina mai tabbatar maka barista, shugabanni suka tsaye suka anshe shugabancin. In aka iske shugaba wani bi ma district head, in aka cin da shegen headmaster, su haɗa su biyu ɗin nan su haɗa kai su je su canye kuɗin. An yi haka a Zamfara, ban san iyakarsu ba.
To shekaran jiya ba a kamin ka yanzu Allah wanda magana guda ce zan yi.
To barista. Eh, go ahead, go ahead.
Chairman na kwamiti na ilimi, Honorable Yusuf Kanoma, ya kama headmaster, ya kama principal, ya sa an hukunta su, an ladabtar da su saboda cin irin wannan kuɗi.
Na. Da kyau. Good. Alhamdulillah.
Saboda haka ina tabbata maka cewa insha Allah za mu ƙara faɗaɗawa, mu haɗo da anti-corruption commission su shigo don tabbatar da cewa ana gyara ga wannan abun nan.
Tabbas shi ina mai kyakkyawan shaida.
Wannan Kanoma ba Yusuf Kanoma
Kano ma tun shi ma ma'aikacin ya yi aikin UNICEF.
kai tsohon malami ne.
Tsohon malami.
Ya yi a tsohon malami ne.
Malami to ya san shirin su.
Sannan ni ina sakataren ilimi, mun yi aiki da shi a Shinkahi, yana jami'in UNICEF a wurin. Yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda har yanzu suke da kishin ilimi, suke da kishin jiha, suna sha'awar abubuwa na ci gaba. Wanda yake na tabbatar da irin su ɗin samun su za a taimaka abubuwa su samu sauƙi.
Me kika so ka ce, Nura, kamar mutum?
To, abin da nake so in ce A ba kwamitin ruwa ba ne.
Kwamitin ruwan ne. Ai,
A ni abin da nake son in yi kira gare shi, shi babana yana kallon abun ne ga abun da ya kamata a yi, har ya kawo misali da kwamitocin ruwa. Saboda mu mutanen jihar Zamfara, tsakani da Allah da Annabi, yanzu mai girma gwamna ga tawar nawa tunani a siyasa ta, ba wani wanda zai bashi tsoro ga siyasa. Abdulaziz Marafa abokanan shi ne sun haɗe guri guda. Kamar yadda babana ya ce, barista, ku gaya wa mai girma gwamna ya yi taking decision wanda ko zai mana daɗi ko ba zai ma jihar Zamfara daɗi ba, in dai zuwa gaba zai ma ɗiyanmu da jikokinmu daɗi, to ya yi taking ɗin shi. Duk yadda za a zage shi zuwa gaba, in Allah ya yarda, abinda babana ke nufi kenan. Saboda mai girma gwamna akwai abubuwan da zai in ya ga in ya taba su, yan adawa wancan zai yi wanka ya koma can wancan. To yanzu da izinin Allah ta'ala wanga sulhu
Wanke wanke ya ƙare.
A ba ma wanke wanke ba, wanga sulhu da ya ka tunkare shi ka yi adawa da shi, gaskiya akwai nauyi mai ƙarfi sosai. So yanzu ya kamata su rufe idonsu. Shawarwarin da ni da barista 'yan siyasa ne, amma 'yan uwanmu na nan shawarwarin da suka ba da ya kamata su rufe ido su ɗauke su. Kuma nauyi ya rage gare ku, ku barista da kuke kusa da mai girma gwamna. Ku duk wanga tattaunawa ya kamata shawarwarin da Baciri ya bayar da shawarwarin da babana ya bayar, to ya kamata ku ɗauke su ku kalle su, more especially ilimi. Idan aka ba al'umma ilimi, in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙin insecurity, sauƙin abubuwa. So ya kamata mai girma gwamna ya saurare mu, ya saurari shirin nan da idon rahama, ya kula kan harkar ilimi. Duk decision da ya kamata ya ɗauka, barista, ku faɗa mashi gaskiya. Yanzu Abdulaziz nashi, Marafa nashi, so ya zauna tare da su su ɗauki decision da matasa da mata da al'ummar jihar Zamfara za su samu ci gaba.
To, ai ka gama tambaya. Eh, to yanzu barista, inda muka dosa matsala, sorry, abu biyu ne za ku fuskanta. Na ɗaya, rikicin cikin gida na maganar kashe gami a raba. Wannan ko musu ko kan musu, ita siyasa kamar yadda muke faɗa, kowa na yin ta ne don ribar da zai samu. Don na yi imani ba don ɗaya kana son huskan mutum ba kake bin shi a siyasance. Kamar kayan investment ne kana tunanin riba. Kuma ga decision ɗin da za a ɗauka, dole wasu za a rasa su ba don ba su da cancanta ko capacity ba. Wayanne matakai za ku ɗauka na ƙoƙarin managing pull out da cases na pull out da za a samu? Duk wanda ya rasa kuma ya samu wurin zaunawa, baka isa ka hana shi ya zauna ba, don siyasa magana ce ta ra'ayi. Kuma wannan shi ƙalubale da za ku fuskanta. Na biyu, mutane na ganin cewa for the rest number of watannin da sun ka rage, in za mu gaya ma kanmu gaskiya, yanzu concentration na gwamnati da ma wa'anga da aka yi wanka magana siyasa ce ba gwamnati ba. Wani adalci za ku yi ma talaka ya zan ilimi da kiwon lahiya ba su sha wuya ba don neman samun biyan buƙatar kan samun mulki? Mu ɗauki misali, yanzu ka tai asibitin Farida an reshe da kuma aikin nan kusan ya tsaya ce. Ka tai asibitin King Fahad an ruguje ta, aikin nan tsaye kitsa. Idan ka duba yanzu babu wani defined policy guda wanda gwamnati za ta ce bayan an hito daga matsalar lockdown wanda ka driving sha'anin harkar ilimi a jihar Zamfara. In ka ɗauki tsarin aikin gwamnati, ranar Monday ina so ka shiga JB Secretariat sai ka kuka in aka ce maka jebin da ka sani ce a 1999 da 2000. Ma'aikata su yi losing hope. So kuma yanzu ga wanga sabon tsarin kun ɗauko, ta ina za ku tausaya ma talaka ba tare da waɗanda sector ɗin shawara ba?
Babban abin da zan fara da shi shine ni na yi imani da wanga sulhu da an kai alheri ne ga jihar Zamfara insha Allah. Saboda zuciyar gwamnan Matawalle, wallahi tallahi bai yi wanga abu don komai ba don jihar Zamfara.
Duk mun yarda da wannan.
Abdulaziz duk sun yi don jihar Zamfara. Saboda haka abin da nake so ka fahimta, in ka yi magana project ɗin da haka waɗi, shi ne nika son in kawo maka.
Yanzu mu dubi inda kun ka dosa vis-a-vis ta yadda gwamnati. Misali ne bai suna da yawa.
Akwai project monitoring committee wanda aka yi, an yi empowering nasu da komi, kuma suna nan sun yi ayyukan su gwargwado, kuma sun kawo report, kuma akwai tsari da aka tsara wanda za a implementing duk abubuwan da sun ka binciko sun ha gani wanda ya shahi ayyuka da aka waɗi har da yanda asibitocin da aka bi suna ciki. Sannan issue na JB in ka ta kanta harkar ci gaba, saboda kamar yadda gaya ma wannan kwamitin na project monitoring committee na jiha da na local government ɗan jari da na Suleiman haka suna nan suna aikin su.
Na ɗan jari da na Suleiman Anka.
Sun yi gathering, sun yi zoning Duk inda suka samu input, sun zanna, sun kira 'yan kwangila, sun kare su kare, za su zanna da ita gwamnati a san ina matsala take, za a yi kuma za a ci gaba da duk abubuwan nan kamar yadda aka tsara su insha Allah. Saboda haka ga waɗannan lokacin da suka rage, ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara bi izzatu rahmani da kyakkyawan manufar da aka gare mu ga shugabanninmu, kuma a shirye muke in mun ga inda ba haka nan ba mu gaya musu, da sun ba mu dama mu same su mu haɗa musu, kuma suna sauraron mu. Shi yasa muke alfahari da irin damar da suke ba mu na shawarwarin mun kawo.
Nura, ga su ku kun shigo yanzu, ire-iren ku da dama kuna da bukatu ga gwamnati, kuma kamar shi hidda da mai inda an ka tinkara, akwai projects da yawa masu amfanin talaka wanda an fara su, amma rikitan nan sun ki bari a kai ƙarshen su, ba don shi gwamna ko gwamnati ba ta da niyya. Yanzu ka ɗauki misali, in ka ɗauki titin nan na ɗan Marke zuwa Kanoma, gwamna ya ƙudurta zai gama shi, amma yanzu ka mai ƙuduri likitan da gwamnati ta shiga ciki, dole ka tausaya mai. Ayyuka da yawa wanda ga suna an faro an kasa kai ƙarshen su. Yanzu ku kun shigo, mafi yawancin ku shekara 3 da kuka yi kuna azumi, a kuna da bukatu a gwamnatin nan. Sannan in aka dibi resources na jiha, so idan ba ku tausaya ma gwamnatin nan makasar gami, kana ganin ya za ku yi ku ba gwamna dama ya yi siyasar shi ya ci zaɓen shi kuma ba tare da aikin gwamnati ya wahala ba?
Ni tsakani da Allah, mai girma gwamna in yana kallo na, ni zan ba shi shawara ya aje duk magana wani political activity. In dai jihar Zamfara a gaban shi da mu in tsakani da Allah muke ina da buƙata, kuma kowa yana da buƙata, leaders za su darakta su za su ba nan ba 'yan siyasa ba.
Yanzu
To amma ni an makomar jihar Zamfara. Mu aje duk wannan buƙatu.
Na a sauke kwamishinoni a gyara.
Wallahi in ma za a sauke a ɗan rage su ma. Ba wai na ce a sauke ba. In za a sauke a yi komi, amma gada mu zama idon mu ya Too ambitious.
Too ambitious.
Ga idon mu ya wuce ga al'amura, mu kalli jihar Zamfara kamar yadda su a gaban Allah ke faɗi da ba 'yan siyasa ba. Kuma na gode ma Allah, barista na adalci da duk maganganun da suka. So ni to me, mai girma gwamna Abdulaziz ya da Sanata Kabiru Garba Marafa su ne jagororin wannan tafiya. To ya kamata yanzu ɗan abun da mai girma sanata yake bani ko abin da mai girma jagora Abdulaziz ya yake bani, in yi haƙuri da shi wa'annan kuma su haske su da nashi abubuwan.
Eh, to ashe haka ce mai kyau.
Amma dai Allah.
Yanzu ba ƙaramin ne Barkaci, yanzu ba ƙaramin rikici ba ne yanzu da an ce a sauke.
Yawwa.
Ko ai accommodating za mu ce tare zaɓe.
Saboda a zauna lafiya. Yawwa, a ba kowa haƙuri. Mun yi adawa shekara 3, mun yi azumi, to ku bari mu ida shekara.
Muhajiruna wal ansaru, mu muna iya hankali ba da mukama
Saboda dai ni saboda a mata ɗaya. Wani abu ne. Ranka yadda.
To
Kamar yadda ku dai kuke anticipate, siyasa da ta yadda gwamnati ba su haɗuwa. Kuma yanzu in ka bibi, kamar yadda na faɗa ma barista da Nura, gwamna bai da ƙudurin bayan da ya ga ya zai ya sake dawowa bisa kujerar shi. Haka waɗanda ya alayar su ma ya za su taimaka mashi ya dawo, su ma ta su buƙatar ta siyasa ta biya. Amma ku da daga waje abinda kuke kallo, kada fa siyasa ta yi illa ga harkar ilimi da koyaushe kake ta emphasize. Kada a bari bukatocin ire-iren su Nura Ola ya halbi sha'anin ta yadda kiwon lahiya, ƙudurin gwamna na gama titin Kano ma, titin Dosar zuwa Marado, tituna da dama waɗanda ya kwaro. Kada fireja an gama rigimar siyasa da kotu kuma suna su bukatu su jaye yan resources ɗin da ya kamata a ida ma talaka, kuma a kawo mai hujja da su wurin kamfen don kuma zaɓen gwamnati.
To kamar dai maganganun da aka yi, idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna da kyakkyawan ikhlasi da ƙuduri, to muna sa ran Allah da Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su kuma za su yi nasara. Sai dai kullum shugabanni, maybe kila abin da zan ce, su yi ƙoƙarin samu wasu waɗanda ko technocrats ne ko kuma waɗanda dai ba ruwansu da siyasar sosai, suna bibiyar su kuma su ne masu nasiha. Domin kamar matsalar da ba cire ya faɗi, ni kaina wallahi akwai aikin UNICEF da ya kai ni Bukkuyum, not Gumi.
Bukkuyum.
I was highly impressed da talakawan ƙasar Bukkuyum da suke ma magana memba ɗin na House of Rep ɗan Gumi, da mutuncin shi da ayyukan da su ba su taɓa samu Ɗan siyasa wallahi wanda ya musu taimako irin shi ba. Ya tsaye federal appointment ɗiyan talakawa yana pursuing their cases. To tabbas, kamar yadda Haske ya ce, duk lokacin da canji ya zo yana zuwa da wasu abubuwa ko good ko ba. To amma idan ana samun bibiya, a yi bibiya, ana yi ma juna nasiha, kada a yi saurin taking decision, a'a, a tsaya a yi analysis na decision ɗin nan, security na ƙwarai, a nemi advice ɗinsu on any decision to be taken, kuma ga ikhlasi. To muna sa ran in Allah ya da Allah zai taimake su. Kamar yadda dai muka faɗi, ciwon mu, babban ciwon mu, harkar tsaro, harkar noma, harkar ilimi, harkar lafiya. To idan aka ɗora jihar bisa ga kyakkyawar turbar da za ta cimma waɗannan abubuwa, kowa akai, ko ɗan Matawalle ne, ko ɗan Abdulaziz ne, ko ɗan Marafa ne, ko ɗan waye, idan aka baka wani mukami a waɗannan wurare aka ga you are wanting, a yi maza maza a ɓarar da kai, a kawo na ƙwarai kafin ka kawo aiki.
To, Basiru, kuma sai mu ba ku minti 2 ku round up. Ni za ka ce game da hasashen da al'umma ke na cewa siyasa yanzu za ta ɗauki hankalin gwamnati? Kuma la'akari da cewa akwai project da dama waɗanda talakawa sun yi anticipating, ko iya faɗin nan ban tunanin su Haske za su gama shi kamin a ci. To, ban dai san
To ai gaskiyar magana, ka san mutane a cikin gare su. Idan ka zo ka musu alkawari, ka ce ga biliyan ɗan kaza ka za su ba ka uzuri, su ba ka lokaci su da kai. Yanzu digirin da ake nan an yi sulhu, kuma an gaya mutane cewa sulhun ga alheri ne kuma za a samu.
Kuma don su
To ka kuma sabon alkawari ne cewa a daga yanzu za mu ɗora, za mu gyara, za mu yi kaza, kamar yadda Malam Nura ya faɗa. Mukaman ga SA SA ɗin ga da DG DG ɗin ga da masu gajeren wando da nina ne. Bismillah, ba sai ka gaya ma kowa ba. Nauyi ne wanda yawa gwamnati yawa. Akwai regular ma'aikata da suke neman promotion, suke neman a samu su. Akwai yan pension da hakkin suke nema a ba su. Amma ka ɗauki sabon ma'aikaci ba wanda kila Allah will 8 ko 9, kuma ka mai SA. Maimakon albashin shi is ko 30,000 ko 40,000, yanzu kana ba shi 150,000. Ko ce irin jiha ce wagga? To irin waɗanda bold decisions ɗin su ne ake magana. Ya za a yi yanzu gwamnati ta dawo ta ce eh, wannan ba zai yi ba, in kai dai ma'aikaci ne ka koma wurin ma'aikata ka, ba wani magana SA.
So masu mukami
Kuɗaɗen nan da aka zo an ka tattara, to su ne muke fatan mu ga asibitin bari da an koma aiki, Gusau hotel kila an koma aiki, ina ne an koma an ci gaba, domin lokacin tambaya ya yi. Saboda ita ma ita harkar siyasa duka shekara 3 ne. After 3 years ba magana wani uzuri. Lokacin assessment ne me kai, kuma duk da abin da kai ne ma za su maka uzuri ko sake zaɓe ko zaɓe wani. So in lokaci ya zo, kamata a tabbatar da cewa menene za a gaya mutane da ke cin gaba da Matawalle da Marafa da Abdulaziz, in dai aka samu na ƙwarai wanda ka ciyar da Zamfara gaba, wallahi alhamdulillah, arzikinka ba zai cere maka ba. To saboda haka fatan mu a Zamfara ta kowa take da turba ta nasara, ta tafiya ta inganci wajen inganta rayuwarmu da ba mu zaman lafiya da ci gaba.
To barista, minti 2, ni za ka ce na ka rage taka tattaunawa.
To, Abinda zan ce generally, kira ne ga al'ummar jihar Zamfara mu ba gwamnati Bello Matawalle goyon baya.
Generally.
Kuma insha Allahu za su yi farin ciki bisa ga wannan dama da za su dawo. Shugabanni su yi adalci ga talakawa. Talaka shi kuma sannan zai yi ƙarfi biyayya. Because social justice once ya ɓace, to matsala ta Saboda haka akwai responsibility babba ga shugabanni.
samu.
Allah na cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ganin za ku da abin da ku aikatawa. Duk mun ji gaban su, kowa jihar Zamfara aka kame to ba mu gwamnati sa. Talakawa su kuma muna kira na gare su su zo su dan ba da su uzuri, su kuma su ga abubuwan da za a ci gaba da su insha Allah, wanda zai kawo ci gaba ga wannan jiha.
To Nura, ku da muhajiru ne ko?
Eh, to ni kira na gaskiya ga su shugabannin mu ne, ba ma ga talakawa ba. Kiran da zai ga talakawa, duk haƙurin da talakan jihar Zamfara ya kamata ya yi. Kira na mu especially ga shi mai girma gwamna. Don shi a uban kowa, shi a gwamnan jihar Zamfara. Sauran Abdulaziz Yari da Sanata Marafa abokan riƙa mashi aiki ne yanzu, shi Allah ya shugabantar. Su ni kira na gare shi sai dai ya haƙuri.
Idan zai yi magana ya dinga tauna. Kamin ya mutu. Ganin crowd na mutane ko ganin mu 'yan siyasa ya sa ya faɗi wani abu wanda ba zai iya cikawa. Ya yi haƙuri, za mu yi haƙuri da shi. Yanzu muna tare da shi. Za mu yi haƙuri da shi, mun san halin da jihar Zamfara take ciki. Mun san halin da ƙasa take ciki. Ya yi haƙuri, duk sanda zai faɗi magana gobe jibi mu ga an tafiya. Ya haƙuri da duk abun da zai ƙila zai gina gada a misali. To yana nan ƙila yana tara kuɗinta sai ya yi wata 7. To ga ya faɗa mana. Ya bari sai wata 7 ta cika, ga kuɗinta ya aji, sai ce al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe zan maku gadar da nan zuwa nan.
Bari sai wata bakwai
Gobe jibi ƙila sai mu ga su abokin haske su yawa yawa, to ƙila su kaga yan kwangila ne, sai mu ga su kai kaya
Motsa kayan To ya
Amma kila su ne yan kwangila.
site. Yawa, sai mu ga su kai kaya site. So ni kiran da zai yi da mai girma gwamnati kenan. Ya yi haƙuri, wallahi ina respecting ɗin yana da son jihar Zamfara. Amma na fahimci he's too
He is overspeeding.
Overspeeding, yawwa, how can I put it? So ya yi haƙuri da wannan, ni shawarar da nake ba shi, ni da in zan gashi zan ba shi wata shawara. Amma dai ga barista nan na ba shi sako, ni Nura ƙanin barista ya faɗa mai in zai yi magana tattauna ta ya bari ta zama jini ya faɗi. Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, minti 2.
To, ba a gurguje kawai fata ta gare su su ji tsoron Allah, su tuna cewa Allah zai tayar da su, zai kuma tambaye su akan abubuwan da suke ci. Shi kuma talaka yanzu lokaci ya yi, alhamdulillah da suka yi sulhu, ya kamata ya zama darasi ga talaka ya ba faɗa da rikici da ɓace-ɓacen maza tsakanin shi da ɗan uwan shi. Lokaci ne yanzu Zamfara ba na aje Facebook da social media ana ta ƙaharu da ɓatanci na juna ba. Har ka ta tsaro ga baki ɗaya da mu da shugabannin mu koma wa Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. Ba mu sani ba, ƙila cikin roƙon Allah ne ya zama sanadin wannan sulhu, ƙila shi wannan zai zama sanadin a samu canza alƙibla for the better a jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya tabbatar da alherin da a ciki, shi kare mu da duk wasu bala'o'a da a ciki.
To, Chairman, me za ka rufe shi?
To, mu kasan muna aikin ƙungiyoyi ne. Muna fata ta alheri ne na kuma in mun ga inda abin da ba kuma gaskiya za mu faɗi cewa ku talakawa su kan cewa to fatan da zai jihar Zamfara da nasara. Kowa a sama ya ci ya samu abin a samu ci gaba. To in kuma babu gaskiya shawarar da jama'a su kan su mafita su nemi inda za a biya.
To, jama'a muna godiya da kun ka samu dama kuka halarci wannan tattaunawa. Maybe in an gama rabon mukamai aka kashe gani, abubuwan da za su biyo baya za mu zo na a yi ta ji kuma su ba da su faɗa mana hujjojin su da dalilan su. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma shi abokin gabatarwa ta, ni ana sani an ka nake ce muku masu.